Lokacin da na je fa da Ganduje iga na ƙi karɓar umarninsa, sai ya fara yi mun 'yar taso. To ba ka ce ma kada a yi ni ba, a yi ta kai? Na ce billahi lazi ban taɓa tuna, ban taɓa da na sani dan na ce a yi ta kai ba. Kada a yi ka, mai amfanin a yi ka?
A gabansa ka gaya mana?
A gabansa, kwamishinoninsa suna nan, irin su Mutari Isha, irin su Kiru ɗin nan da sauransu, duk suna ofis ɗin aka yi wannan magana. Ce ban taɓa tunanin, ban taɓa ban cikin cewa na ce a yi ta kai ba, domin ni a gani na ta kai ya fi ka adalci. A gaban ofis ɗinsa ina zaune. Wallahi tallahi yana gwamna, ka tambayi waɗannan mutane. Alhaji, Allah shi nake tsoro, ba wani mutum ba. Dan kana gwamnati, gwamnatin da za ta ƙare, kai ma ka ƙare, ka zama abin tsoro a gare ni. Wallahi Allah bai ɗora mu wannan ba. Gada nace da Abdullahi Abbas, kai ka san Ganduje bai mun adalci ba. Ice gaskiya ne, bai maka adalci ba, kuma duk abin da ka faɗa gaskiya ne, an zalunce ka da sauransu. Kuma lokacin da muke rigima da Kwankwaso, kai muke sawa bama bamai muka ce ije i tashi da kai a game da yanda Ganduje zai yi takara. Ice wannan gaskiya ne. Lokacin DSA yana ji, domin a sifika ya sa. Yace don haka ba a kyauta maka ba, amma abin da zaka yi yau gashi Allah ya biya maka buƙata, Allah ya rufa maka asiri ba ta hanyar Ganduje ba. Nace amma kun san cewa lalle Ganduje bai mun adalci ba. Yace gaskiya ne, kuma darakta DSS ina ji, Allah ya saka masa da alheri. To shi yasa Abdullahi Abba yace to ina neman alfarma, dan Allah kwamanda, ka ƙyale dattijan nan ya huta. Da shi yasa nace maka wallahi da Ganduje zai taimake ni, ya agaza mini, zo mu hira da shi a gidan rediyo ko kuma duk inda ike so in je mu zauna da shi, ya kira 'yan jarida. Wallahi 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 sai Ganduje ya fitar wa kowa da kaka. Bari in gaya ma wani abin da ike gaya mun ba zai faɗa a gidan rediyo ba, amma idan a gabansa ne sai in bayyana a 'yan jarida.
Me ya hana ba za ka
To ka san ake cewa wannan watan nisa baya jin kira. To wannan dai ina ganin cewa ɗabi'a irin ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje a siyasa ba ɗabi'a ba ce, kuma fata na ina fatan ya gyara a matsayinsa na babba wanda yake da shekaru 70 da wani abu. Ya kamata ya ringa jin tsoron Allah. Irin maganganu irin wannan da irin ga gaya mana mu gaya wasu mutane, yanzu ita nake gaya masa kuma ransa ike ɓaci. Ko shekaran jiya ranar Juma'a ya kai ni ƙara DSS, kuma na je DSS na samu shugaban DSS, ya ce min, "Kwamanda, kana ina?" Na ce ina gida. Ya ce to ka zo gobe bayan sallah la'asar. Na ce insha Allah ma ana zan yi sallah la'asar. To kuma ne ka san a ɗabi'ata, duk idan aka ce hukuma tana nema na, ba na so na wahalar da ita. Da gaggawa na je na same shi, muka gaisa, na gaya masa duk irin abubuwan da yake fara. Yace to ga abin da aka ce ka ce masa Ibn Sululu da asal munafiquna da sauransu. Na ce wallahi gaskiya na faɗa, amma i kunna min bayanin. Na ce gaskiya ne. Na ce masa to gashi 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 gashi. Da yake Allah ya sa ka san su a cikin mutane akwai masu fahimta, sannan kuma kamar shi yanda yake ya saba da mu'amala da mutane, irin da abin da na faɗa ya ɗauka gaskiya ne. Sannan kuma ya bani shawarwari, waɗannan shawarwarin za su amfane ni ƙwarai da gaske a matsayina na dattijo. Inda yake faɗi gaskiya ne, ne dattijo ne. To daga ƙarshe sai ya kira Abdullahi Abbas. Da ya kira Abdullahi Abbas, isa sifika, ya ce to Abdullahi Abbas, yau ga kwamanda a gabana. Ya ce gaskiya ne. Sauransu muka yi magana. Na ce da Abdullahi Abbas, kai ka san Ganduje bai mun adalci ba. Ice gaskiya ne, bai maka adalci ba, kuma duk abin da ka faɗa gaskiya ne, an zalunce ka da sauransu. Kuma lokacin da muke rigima da Kwankwaso, kai muke sawa bama bamai muka ce ije i tashi da kai a game da yanda Ganduje zai yi takara. Ice wannan gaskiya ne. Lokacin DSA yana ji, domin a sifika ya sa. Yace don haka ba a kyauta maka ba, amma abin da zaka yi yau gashi Allah ya biya maka buƙata, Allah ya rufa maka asiri ba ta hanyar Ganduje ba. Nace amma kun san cewa lalle Ganduje bai mun adalci ba. Yace gaskiya ne, kuma darakta DSS ina ji, Allah ya saka masa da alheri. To shi yasa Abdullahi Abba yace to ina neman alfarma, Dan Allah kwamanda, ka ƙyale dattijan nan ya huta. Dan Allah, saboda ba don wani abu ba, saboda shi dai ya san na Abdullahi Abbas ya san yaƙi da ni baya ƙarewa, saboda babu wata barazana da za ka yi min a duniya yanzu in tsorata, babu ita. To amma idan kai min nasiya, sai na iya sauraron ka a matsayinka na mai mutunci, mai kima. Abdullahi Abbas ya girmama ni, ya nuna min mutunci, ya nuna min shi dan manyan mutane ne. Duk abin da na faɗa a gaban DSS ya ce gaskiya ya faru. To wannan shaidar wallahi ya fi ya bani kuɗi. Sannan shi kansa shugaban DSS ɗin, shawarar da ibani da sauransu, ya ce ka yi haƙuri kwamanda, ya ce a matsayinka kamar Allah ya baka muƙami, kuma muƙamin nan sai ka zo ka rabu da shi, sai ka zo kana zaman depot. To don haka wannan abin zai ringa ci maka zuciya. Na ce gaskiya ne. To ina yaba masa ƙwarai da gaske, Allah ya saka masa da alheri. Ya bani shawarwari da ne amfani da su. Ka san shi shawarwari ba shekaru ne ba, tunani da hankali da tarbiyya ita ce take sa mutum ya zama. To wannan shi isa da yaban da Abdullahi Abbas ya yi da cewa duk abin da na faɗa gaskiya ne, wannan sai ya bani ƙarfin gwiwa akan cewa zan iya ragawa Ganduje saboda Abdullahi Abbas.
Amma shi da kansa ya kai ƙarar.
Wannan koma dai wane ne, amma dai an kai ni ƙara, an ce kuma ga abin da na faɗa Ganduje, kuma da wannan aka kunna mini. Don haka koma waye ya kai ƙarar, ai ko daga kansa zuwa kan kowane ne ƙarar dai na tabbata cewa wancan karan ma shi yasa aka kai, kuma wannan karan ba zai fita daga zargin cewa shi yasa aka sake kai ni DSS ba.
Ba kuma su ne mahukuntan da suka ga watakila abin ya yi yawa suke ganin maimakon a bari matsala
Ka san kamar biri ya kama da mutum, tunda har shi mai girma DSS ne ice Abdullahi Abbas ga komanda a gabana. Ka gani ɗan siyasa ne kuma na ɗan agaran ne ni na daɗe ina yin agaran da buɗaɗɗiya da kwakudu ba, tunda ni na girma da 'yan birni, sama da shekara 50 ina cikin birni. Don haka na san baki, na san fari a siyasa, na san baki, na san fari a mu'amala. Don haka dukkan abin da zan yi yanzu in raga Ganduje, to shi ma wannan tarbiyyar da Ganduje yake ba matasa, ɗabi'ar haddasa rigima. Yanzu kaga idan na ɗauka duk cikin jam'iyyar APC babu wani hargitsa mana ita irin Ganduje.
A zargin da
A zargin da nake yi, ka je ka kafa waɗancan mutane ka ce ku za ka ba takarar gwamna, ka kafa waɗannan ka ce kai za ka ba takarar gwamna. Abin da isa ka ga nake ƙalubalantakar Ganduje, kuma har gobe idan da i ƙalubalanci Barau sai na ƙalubalance shi. Wannan shine magana ta gaskiya a matsayinsa na shugaba.
Duk da wannan amincewar da
Duk da waccan amincewar, a gobe idan ya sake ƙalubalantakar Barau sai na ƙalubalance shi, domin abin da isa mai hali ba zai fasa ba. Ya riga abin irin wannan shuka magana watan ta ƙiyayya ta riga ta shiga zuciyar Ganduje.
Wasu za su ga kamar cewa za ka shiga adawa da shi a siyasance, tunda har an riga an shiga wancan tsakani, har ma ya kai ƙara DSS.
A'a, ai maganar cewa kwamanda, ai kai ka san cewa ba a sake yato suna.
Wanda zai ci gaba da adawa kenan.
Kwaman ina yin adawa da mai girma Barau, zan yi adawa da shi. Wannan ko gobe idan yayi zan yi. Kuma ni ina kiransa a matsayinsa wanda ake cewa shugaba, bai dace a ce yayi taking side ba. Duk ɗan takara nasa ne, amma ka je ka kullo can, ka je ka kullo can, ka je ka kullo can, kana nuna mutane ba ka so a zauna lafiya a siyasa. Da Ganduje ina so ya zauna lafiya, uba ne shi, gaba ɗaya kowa nasa ne ɗan takara. Ba za ka je can ka haɗa waccan fitina ba, za ka je can ka haɗa waccan fitina ba. Shi yasa na ce maka wallahi da Ganduje zai taimake ni ya agaza mini zo mu hira da shi a gidan rediyo, ko kuma duk inda ike so in je mu zauna da shi, ya kira 'yan jarida. Wallahi, wallahi, wallahi sai Ganduje ya fitar wa kowa da kaka. Bari in gaya ma wani abin da ike gaya mun ba zai faɗa a gidan rediyo ba, amma idan a gabansa ne sai in bayyana a 'yan jarida.
Me ya hana ba za ka zauna kai da Ganduje ka nemi alfarmar zama kai da shi domin ku yi abin cikin sirri, ku ɗinke ɓarakar?
Ba magana cikin sirri ba, ai har abada ɓaraka tsakanina da Ganduje ai shi yake ɓallo ta saboda son zuciya, ni kuma ba na son zuciya. Wannan shine tsakanina da Ganduje.
Irin wannan zaman da ake, misali kamar ga ka ga Ganduje ko a gidansa ko a wani ofis misali, ku Zauna ka ce mai girma Ganduje gashi gashi kaza, sai ku Kaga an rufe.
To baran gaya ma. Ba zan gaya ma, wallahi tallahi ba zan taɓa zama da Ganduje ni da shi ba tare da 'yan jarida ko ba tare da wasu shaidu ba, kamar Abdullahi Abbas da sauransu, duk na yarda da shi.
Me yasa ba za ka zauna sai da waɗannan?
Saboda abin da isa na san duk abin da zai fito daga bakin Ganduje ba zai zama mai alheri a gare ni ba, ba zai zama mai alheri ga jama'iyya ba, ba zai zama mai alheri ga al'ummar jihar Kano ba.
Amma kana ta maganar Abdullahi Abbas, wasu kasu kalli cewar kamar Abdullahi Abbas ɗin nan, saboda kana cewar ya karkata shi ma a gidan Sanata Barau, kamar yanzu kun haɗe baki guda cewa gashi a wurin DSS ma sai da aka tabbatar da abin da aka ma ba a yi ma adalci ba, kuma da shi aka yi gwamnati.
Ba haka ba ne. Idan mutum ya maka adalci, ka nuna ya maka adalci. Wallahi ko baya gidan Barau, Abdullahi Abbas na yaba masa ƙwarai da gaske, domin ya san lokacin da babu, lokacin da Ganduje ike son a yi tallansa an rasa mai tallansa duk jihar Kano, ni ya kira ya ce a nemo ni. Na zo ofis ɗinsa na same shi, ya ce mutane duk na ce su zo su faɗi ra'ayina a rediyo, amma kowa ya ce ina tsoron Kwankwaso, don haka ina neman alfarmarka. Na ce to ga bani kwana 2. Ya kirawo aka bani 50,000. Bayan kwana 2 na same shi, na koma ofis ɗinsa, na ce zan yi tallanka saboda kana da ƙungiya da take musuluntar da waɗanda ba musulmi ba. Sannan zan yi tallanka saboda a matsayinka na ɗan santsi, ɗan uwana, ko da dai santsin ba irin madarar santsin bace da muka sha irin wacce ka sha, kai ka sha irin bakin gora ɗin nan ne, ka fahimta? Na ce shi kenan. Daga lokacin na zo na fara tallan Ganduje. Ganduje wa abu ye abu, abu ye abu, ya ga gumu ya gumu, da kansa yake cewa dan Allah ka daina zuwa gidana, domin an ce mun ni na saka, kuma shi ya sa ni. Ka san shi inda ka san yawan ciki na a siyasa, haka na san Ganduje. Bari in gaya ma gaskiya, idan baka da kaifin hankali da basira, Ganduje zai kai ka ibaro ka, sannan ka rasa mutuncinka, ka rasa kimarka, sannan mutane su ringa ganin ka mutumin wofi ko mutumin banza. Daga ƙarshe sai ya haɗa tim. Abdullahi Abbas shine chairman, Murtala Sule Garo shine sakatare, memba ɗin kwamitin Nadia Haya da ni Ɗan Bilki Kwamanda da Tijjani Mai Lafiya. Haka muke meeting a Farm Center. Su suke Abdullahi Abbas sai da ya faɗa ma mai girma DSS ɗin, ice mu muke sa masa bama bamai idan an yi magana je watsa a gidan rediyo. Kaga wannan magana shi isa na tabbata Abdullahi Abbas mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. Ballantana yanzu ina so a tabbatar da gaskiya da adalci.
Juya ma baya ba.
Bai juya min baya ba, domin ya san cewa Allahn da ya haɗa mu da shi, Allahn yake tsoro ba kumanda ba.
Amma wai komanda ne kake so shi Ganduje maka, kuma wani alƙawari ya maka ne wanda bai cika maka ba har ya zama siyasa tana kai tsaye tsakanin?
Suna da yawan gaske. To karewa ƙiyayya, mutumin da ya kai ni kurkuku kuma yanzu har yau ya sake kai ni wajen DSS, kuma da kuma shi ma ya sake kai ni wajen DSS. Kuma ni abin da nake so i gane, shi dattijo ne, i gane cewa yanzu fa ina kan siraɗi na rayuwa. I koma ga Allah, i tubaro Allah. Duk mutanen da watan ya musu ba daidai ba, i fito, ko da bai ba su haƙuri ba, i nemi yardar Allah subhanahu wata'ala a yafe wa al'umma. Amma irin wannan ɗabi'ar tasa idan ya ci gaba, to ina tabbatar maka cewa ba zai samu girmansa ba, kuma zai rage mutuncinsa. Yanzu duk irin wannan abubuwan na cin amana da imini, shi yasa na ce maka haɗari ne babbar Ganduje idan yana da buƙata. Ku je ku tambayi Kore, dan a lokacin wa inda nace maka da muka ringa hira a fara mai ba editing, ku tambayi Kore mai yake gaya masa. Sannan ni ba zan iya faɗa ba, na san ma Koren wallahi ba zai iya faɗa wani sirrin irin na Ganduje ba. Ganduje haɗari ne akan abin da yake so. To shi yasa yanzu ina son faɗa mutane wannan abin isa ni ma nake gaya masa magana yanda na ga dama, domin na san cewa ba dattijo ne wanda yake da niyya mai kyau a tare da shi ba.
To ai yanzu ka ce ka sassauta wuta, kuma magana kamar ta zo ƙarshe, sai idan har wata
In dai mutukar zai mana zai kalubalanci Barau, to zan kalubalance shi. Ko yanzu zai kalubalanci Barau, zan kalubalance su, domin Barau mutumin arziki ne, Barau mutumin kirki ne. Barau ne ike sa 'ya'yan mutane su zama mutane wajen ilimi, wajen ba su aikin yi, wajen tausayin talakawa.
Sannan wajen ɗabi'unsa na kishin al'umma, North West Development ɗin nan, ka duba yadda aka yi ofis ɗinta a Murtala Muhammad Way, Barau ne ya kawo mana ita. University a Kabo, Barau ne ya kawo mana ita. Police College, Barau ne ya kawo mana ita. Harkar duk ci gaba da za a yi, Barau ne yake kawowa. Idan haka irin wannan mutum ka kuma cewa shi za ka ƙalubalantaka, kuma wallahi ka ga yadda Ganduje yake koya mani watan ɗabi'a in je in ci mutuncin mutane. To Allah ya saka Barau. Barau tun da nake program bai taɓa kira ni ya ce, "Kwamanda, ka je ka ci mutuncin wani ko kuma ka mayar masa da martani" ba. Barau bai taɓa gaya ba. Kaga kenan Barau ina da tarbiyya ta kirki fiye da Ganduje. Barau bai taɓa ce min in zo in ci mutuncin wani. Karewa na rantse da Allah, wannan hirar da nake yi, ya sha kira na ice, "Dan Allah ka daina taɓa baba, kaza kaza." Nace, "Ina ruwanka? Sai na taɓa shi domin ni ma ya taɓa ni." Barau ya sha ja min kunne akan maganar Ganduje, amma saboda abin da yasa ba shi ya koya min siyasa ba, Barau mutuntaka da na yarda da shi yasa nake bin sa. Amma wai ba dan karɓi doka a wajen mutumin da nake ganin bai min adalci ba. Ganduje bai min adalci ba, haka kuma abin duniya bai min adalci ba. Duk ni fa na sa masa Khadimul Islam, kuma duk harka da za a ci mutuncin wani, a tozartar da wani, Ganduje zai kira ni a duk inda yake, amma bai min adalci ba. Da ita shi abin da na mora a gwamnatinsa shine fili na shago a masallacin Idi guda ɗaya. Sai kuma wata rana ice in bi shi Kaduna, zan je Uma, tare ma da IBB muka je, ya kawo dala 3,000 ya bani. Bayan wannan ba abin da na mora a gwamnatin Ganduje, sai wani lokaci da za a yi zaɓe. Wannan kuma gani aka yi zan zaɓe, zan raba wa sauran mambobi na Arewa Media Group Organization Local Government 44. Sakataren yaɗa labaransa Ahmed wa yake wannan a publicity ɗin shi wannan namance ba Abba Anwar ba, Muhammadu wane ne? Muhammad Garba shi ne ya kira ni, suka bani kuɗi, suka ce gashi in kira mutane na. Kuma akwai lokacin da na je fa da Ganduje iga na ƙi karɓar umarninsa, sai ya fara yi min yar tasau. To ba ka ce ma kada a yi ni ba, a yi ta kai? Na ce billahi lazi ban taɓa tuna, ban taɓa da na sani dan na ce a yi ta kai ba. Kada a yi ka, mai amfanin a yi ka?
A gabansa ka gaya mana?
A gabansa, kwamishinoninsa suna nan, irin su Mutari Isha, irin su Kiru ɗin nan da sauransu, duk suna ofis ɗin aka yi wannan magana. Ce ban taɓa tunanin, ban taɓa bakin cikin cewa na ce a yi ta kai ba, domin ni a gani na ta kai ya fi ka adalci. A gaban ofis ɗinsa ina zaune. Wallahi tallahi yana gwamna, ka tambayi waɗannan mutane. Alhaji, Allah shi nake tsoro, ba wani mutum ba. Dan kana gwamnati, gwamnatin da za ta ƙare, kai ma ka ƙare, ka zama abin tsoro a gare ni. Wallahi Allah bai ɗora mu wannan ba. Gadon santsi ne ni fa, bana ce gadon nehu ne ni, kuma ɗan PRP ne ni.
Amma baka ganin irin wannan fito na fitan da kai da shi ya sanya baka ci gajiyar gwamnati ba, tunda har zaka kalli idon gwamna ga mukarrabansa a zaune ka ce baka taɓa da na sanin cewar a zaɓi wani ba shi?
Wallahi tallahi ga kwamishinoninsa, kuma ban taɓa da na sani ba. Amma ka san abin da nake ɗauka? Ni fa rabona a wajen Allah subhanahu wata'ala yake. Duk wani mai mulki rabona baya hannunsa, ƙarya yake. Al'amura na ga Allah yake, kuma duk abin da Allah ya rubuta mun zan samu, wallahi sai na samu. Dan haka ni bana tsoro, bana shakkar zuwa da mai mulki gaskiya da adalci. Na faɗa shugaba Muhammadu Buhari gaskiya, ko mutanen Maiduguri suka zo, ina shugaba ya sa yace kwamanda ma ya gaya min wannan. Allah bai ɗora mu wannan tsoron ba. Kuma ba tambarin gaya ma, ɗabi'a ce ta sunna.
Me ɗin?
Ɗabi'a ce ta sunna, watan tsayawa akan gaskiya da adalci ba tare da tsoron wani ba, ba tare da wani zai maka arziki ba. Wannan ɗabi'a ce ta Ahlus sunna, malaman mu suka koya mana.
Ka kwankwada ke.
Shi isa na kwankwada a wajen bijimin malamai, Malam Jafar Muhammad Adam, yanzu kuma ina kwankwada a wajen Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo. Wannan shine magana. Don haka babu gudu babu ja da baya. Ka san an ce barewa ba za ta gudu dan ta iya rarrafe ba.